Maglulatan ila unuqika, kada ka sanya hannunka da zamanto maglulatan ila unuqika, kullum tana ɗaure da wuyanka, ba ta iya miƙewa ta ka miƙa ka ba wa mutane, mutane su fahimci kai marowaci ne. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne a fahimce ka a gari kai dai kowa ya san ka, sifar da tafi fita fili irin sifar ka, kai marowaci ne, ba daidai ba ne, kada ka yadda. Wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika, kada ka sanya hannunka ya zamanto ɗaurin ratayayye har zuwa wuyanka. Ai la tamsikha ko la tumsikha, duka larabcin yayi. Min masaka abin nan yamsaku ko amsaka yumsiku. Ai la tamsikha anil infaq, kada ka kame hannunka, ka hana hannunka kyauta ko sadaka. Ai kullal maski, kada ka kame hannunka dukkan kamewa. Sannan wala tabsudha fil infaq, kuma kada ka shimfiɗar da hannunka dukkan shimfiɗawa. Ai kullal basdi, ya zama duk abin da ya shigo hannunka ka raba shi, kai kanka watakila ko iyalinka da yake zama wajibi, da ka ɗan samu kuɗi 30,000, iyalinka suna bukatan 20,000 da za a ciyar da su, duka ɗauki 30,000 ɗin ka ciyar. Alhali akwai iyalinka wanda yake wajibi ne, kamar matanka da sauransu. Wannan ana kiransa hauka. An fahimci abin? Musamman iyalai wanda suke suna da haƙƙi na ciyarwa ta hanyar abin da ake kiransa mu'awaba, ba ni in baka. Don matarka wajibi ne ka ciyar da ita, bawanka wajibi ne ka ciyar da shi domin yana ƙarƙashinka, kai ka saye shi da kuɗinka, kuma ba da dama ya je wani aiki da zai ciyar da kansa ba tare da izininka ba. Saboda haka wannan sai a gabatar da su akan ma mahaifinka ko mahaifiyarka. An fahimci abin? Saboda ciyar da mahaifi da mahaifiya wani abu ne ta hanyar ihsani, kyautatawa. Ta kuma ciyar da matarka ko wani bawanka, Shi kuma yana nan ta hanyar mu'awaba. Matarka ce kai ka aure ta, saboda haka an hana ta wasu haƙuƙa da yawa, ba za a ce sai ta fita gida ba tare da izininka ba, kai matarka ce yanzu, saboda haka tana ɗakinka, tana da abin nan, dole ne ka ciyar da ita. Wannan ciyar da ita na da muhimmanci a matsayin wajibi, domin haƙƙinta haƙƙi ne na bani in baka, bani gishiri in baka manda. Da za a ƙaddara kana da abinci da ba zai wuce na mutum biyu ba, da kai da mutum na biyu, alhali kuma matarka tana buƙata ko babanka na buƙata ko gyatumarka na buƙata, dole a shari'a ta baka dama kai dai ba za ka kashe kanka ba, kai za ka fara gabatar da kanka a shari'a. Mutum na biyun kuma matarka, uwa da uba sai a ba su haƙuri. An fahimci abin? Eh, wannan ana kaddarawa ne inda zai faru, ba safai yake faruwa ba ai. An gane? Domin kuma a gwada maka cewa wannan haƙƙi ne na mu'awaza, babu khilafi cikin wannan matsala. In ka ga wani yana ɓaɓato akan wannan, sunansa jahili murakkabi, bai sa abin da yake yi ba. Na'am. Ta wala tabsutha kullal basdi fataquda maluman, ka zauna kana maluman, kana abin zargi. Kana abin zargi ɗin nan raji'un lil awwal, yana komawa ne ga mai wanda ya mai da hannunsa dan boxing, wanda baya kyauta, marowaci. Duk mutumin da ya zamanto marowaci, dole ne mutane za su yi ta zarginsa, wani marowaci ne. Mahsuran, kuma ka zamanto matsiyaci mara komai, shi kuma wannan hali na biyu wanda ya zamanto basataha kullal basdi, har ma ya zamanto bai gabatar da abin da ke wajibi a kansa ba tukunna. To dukansu dai duk halaye biyun ba daidai ba ne. Saboda haka ka tafiyar da rayuwanka bisa ka'idar shari'a. Kowane mai haƙƙi ka lura da irin haƙƙin da ya kamata a bashi. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ka karanta ko?
Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, yabsutur rizqa, yana shimfiɗa arziki, ay yuwassi'uhu ko yusi'uhu, yana yalwata shi, liman yasha'u, ga wanda ya ga daman yalwata masa shi. Wani a bashi kuɗi, a bashi kuɗi, har ma shi ma ba zai iya sanin kirginsa ba. Irin su Dangote, irin su BUA ɗin nan, sai da ta kawo musu wasu takardu dai haka, amma kuɗaɗen nasu ai in ka ce ba su ma san iyakacinsa ba, ba kai ƙarya ba. Kuma ga sunan mutane da ƴan uwanka ko wataƙila an kokuwa za a yi ma za ka kada su. Balantana aka ce a to a zo a gwada iya Hausa, wataƙila ka fi su iya Hausa, ko a zo a gwada iya Larabci, wataƙila ka fi su, ko a gwada iya Turanci ko wani abu haka, ko iya dambe ko menene. Amma dai Allah ya yalwata musu. Inna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u, ay yusi'u rizqa ko yuwassi'u rizqa liman yasha'u, ga wanda yake so. Sa'annan wa yaqdir, ay yudayyiquhu liman yasha, yana kuma kuntata arziki ga wanda ya ga dama. Wani duk da dabaransa da faɗi tashinsa da rashin baccinsa, ya shiga nan ya shiga nan, ya ka halal ya ka haram ma, amma kuma duk da haka dai abu ya kasa tafiya. Ana samun wannan? Ana samu. Yawwa. Innahu, lalle shi Allah, kana ya kasance khabiran, masani ne na kwakwaf, basiran, kuma mai gani ne, mai basira ne ga bayinsa. Ya san su sani na kwakwaf, yana kuma ganin su gani na kwakwaf, ai aliman bi bawatinihim, shi masani ne ga cikinsu, wa zawahirihim, da kuma wajensu. Fa yarzuquhum ala hasabi masalihim, yana azurta su gwargwadon iri yadda maslahar su ta kama. Na'am, ga sabuwar doka. Wala taqtulu.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Na'am.
نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Na'am. Wala taqtulu auladakum bil wa'di, kada ku kashe 'ya'yanku ta hanyar turbuɗe su cikin ƙasa tun suna ƙanana. Kafin zuwan musulunci, Laraba suna da irin wannan muguwar al'ada. Wani ya ga talauci ya masa yawa, zai ce to ai shi ba sun yaran nan su girma ya rasa yadda zai iya ciyar da su, tun suna ƙanana ma gara ya kashe su. Allah haramta wannan. Ko wani ya ce yanzu 'ya'yansa duk mata ne, ko mace yake haihuwa, kuma ba su da ƙarfi da za su taimaka masa wurin neman abinci, ya kamata tun suna ƙanana ya kashe su. Suna da irin wannan al'ada da can kafin zuwan musulunci. To Allah ya haramta wannan. Kada ku kashe 'ya'yanku bil wa'di, ta hanyar turbuɗa su cikin ƙasa su har lahira. Kashe ta ai makhafata imlakin ai faqrin, saboda tsoron talauci. A'a, ku da su duk gaba ɗaya mu muka halitta ku, kuma kowanne ne mu muka san irin arziki da muka tanadar gare shi. Mutane nawa ne za su taya cikin wahala? Wani yaron ma a gida zai tashi, watakila uwarsa ta rasu tun yana ɗan ƙanƙani, kuma ya zamanto ba a dace ba da yadikko, ta riƙa walaƙanta shi, ba za a ba shi abinci ishe shi ba, ba za a lura da suturan da zai sa ba, ya tashi cikin wahala. Abinda Fulani suke cewa bidu, zai tashi cikin bidu, baya kwanciya wurin kwanciya mai kyau, baya sa sutura mai kyau, ga dotti, ga abubuwa ba daɗi, haka zai tashi. Amma a kwana a tashi zuwa wani lokaci kuma ya zama shine hero a cikin family. Wani yana faruwa da yawa. Ya zama to ya riƙe kowa da kowa ma, har da ma masu masa muguntan. Saboda haka Allah shi halicci dukkan halittarsa. Kai ba a ce ka ɗauki wani mataki ba na saba wa Ubangiji da nufin kai a fahimtar ka wannan shi zai kai ka gaci, ba a saka wannan ba, ba wanda ya saka wannan. Ka bi ƙa'idoji na shari'a, a bar komi hannun Allah.
In Allah ya ga dama, dama ya rubuta maka arziki da yawa, shikenan sai arziki mai yawan ya zo maka. In kuma dama ka tsaran ka da hanne, to kuma dai za a yi haƙuri da abin da ya samu. Allah ya ce na nuna narzuquhum, mu muke azurta su ba ku ba, wa iyyakum, kai ba ma su ba, ko ma mu muke azurta ku. Inna qatlahum kana khit'an ay ithman kabiran aziman. Kashe su da kuke yi tun suna ƙanana, wai tsoron kada su ƙara muku talauci ko ku rasa da za ku ciyar da su in sun abin nan kafin su girma. Wannan wato kure ne babba, zunubi ne babba irin wannan aiki, kada ku yi shi. Na'am.
ولا تقربوا الزنا.
Na'am.
إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
To ga wata doka har yanzu. Ina waɗanda suka mai da zina kayan ado a gurinsu, maza suke ko mata. Wani shaidan ya ƙawata masa shi yana ga harkar zina wani abu ne da ke nuna cewa ya kai ya kawo, ko ya kai ya kawo cikin kuɗi. Shi duk mace duk inda ya ji labarinta, kuma ko matar wane ne ma, shi burinsa shine kwana da ita, zai amfani da kuɗinsa da sauransu, ko ya amfani da kyawun jikinsa misali. Akwai wanda suke mai da zina tamkar kayan ado. To wannan ba daidai ba ne. Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ma ku kusanci zina, ba wai ma ku yi zinan ba. Wala taqrabu zina, shi yasa mala ya ce ablagu min la ta'tuhu. A ce wala taqrabu zina, wannan yafi ƙarfi akan a ce kada ku aikata zina, kada ku kusanci zina. A hana zina da wannan lafazi, kada ku kusanci zina, yafi a ce kada ku yi zina ƙarfi. Innahu, lalle shi zina, kana ya kasance fahishatan, wata irin alfasha ce, ƙabihan, mummuna, kuma wasa bisa sabilan ay tariqan huwa. Hanya dai a ce zina ko kuma zina a ce ita ce a matsayin hanyar mutum, to wannan hanya ta ɓaci. Allah ka raba mu da wannan sabo. Na'am.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Na'am.
ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
To ga wata doka har yanzu. Ina ƴan kidnapping, ina ƴan fashi da makami, ina masu kashe mutane ta hanyar tsafi domin su samu kuɗi, masu zuwa su tare hanya da bindigogi su kashe wanda za su kashe domin su kwashe kuɗaɗen da ke hannayensu, ko su yi kidnapping ɗin mutane su je su ajiye su, su wulaƙanta su, sai ta cewa sai an ba su miliyon kaza, miliyon kaza don su samu kuɗi. Su sun mai da farin cikinsu shine cusa bakin ciki cikin zukatan waɗanda ba su ci musu ba, ba su sha musu ba. Ai ƙarshen hauka kenan. Mutumin da zai mai da fashi da makami shine sana'arsa, mutumin da zai mai da kidnapping shine sana'arsa, mutumin da zai mai da yin tsafi ka cutar da wani ko ka kashe wani domin ka zamanto miloniya ko biloniya, ai ƙarshen hauka kenan. Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah, kada ku kashe ran da Allah ya haramta wato a kashe. Ba a kashe rai sai da dalili, ko in ta kashe wani a bisa ganganci, ko an samu ridda, ko an samu zina bayan aure. Akwai sharaɗi na wadda zai sa a riba mutum da ransa, amma in ban da wannan, in sharaɗin bai cika ba, haramun ne a kashe wani. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ay illa bi sababil haqqi shar'i, sai da dalili irin na shari'a shi zai sa a riba wani da haƙƙinsa, ko zai sa ku kashe wani. Wa man qutila mazluman, duk wani wanda aka kashe a bisa zalunci, Domin duk wanda aka kashe zai yi uba ne na wani, ko ɗa ne na wani, ko ƙani ne na wani, ko wa ne na wani, ko baffa ne ga wani, ko ɗan wa ne ko ɗan ƙani ne ga wani. Allah ya ce wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe a bisa zalunci, to faqad ja'alna li waliyhi, to mun ba da dama, mun sanya wa waliyinsa, ay li warithihi, ga magajinsa, mun sanya masa sultanan alal qatil, mun ba shi wani iko akan wanda ya kisan, yana da dama ya kashe shi bayan samun damar hukuma. Asali idan wani ya kashe maka wali, hukuma sai ta baka dama ka kashe shi da kanka. Wannan zai fi jin cewa ka yi ramuwar gayya idan fa za ka iya kashe mutum, tunda shi kansa kashe mutum ai babban aiki ne, ba kowa zai iya kashe mutum ba. Amma dai in kai za ka iya kashewa, to kai ya kamata kai da kanka idan za ka iya, domin wannan zai fi zama wato kamini ne ma na maka. Mun sanya masa taslidan, wato iko, alal qatili, akan wanda ya kisan. Amma fala yusrif ay yatajawaz al hadd, kada ya ƙetare gona da iri. Kada wani don ya kashe maka kani sai ka ce to wallahi ne kuma tun da ya kashe mini kani na, ne kuma sai na kashe shi, sannan in kashe kannensa biyu ko yayunsa biyu, kai sai na kashe mutanen gidansu ma tun da shi ya tsokano ni. A ba baka wannan dama ba. Fala yusrif fil qatl, kada ya wuce gona da iri cikin kisa, cikin haddi, ay fil qatl bi an yaqtula ghayra qatili, wato ya kashe wani wanda ba shi ya kashe dan uwan nasa ba. Aw bi ghairi ma qutila bihi, ko kuma ya kashe wani da sabanin abin da ya kashe dan uwansa da shi. Ta yi wannan da ya kashe dan uwansa da gangan ya kashe shi ne da bindiga, harsashi ɗaya ya harbe shi da shi a ƙwaƙwalwa ko a ƙirji, wani abu haka, bai ɗauki lokaci da yawa bayar su, ko takobi ya zo ya sare shi da shi. Kaga ta irin wannan hanya sai ya rama kisan ta irin wannan hanya. Ba zai ce yanzu tun da ka kashe mini dan uwa na ba, ne kuma zan kashe ka amma ta hanyar azaba da yawa. Zan fara in yanke maka hannu ɗaya, in ka gama jin zafin sake yanke wani hannun kuma har yanzu, in ka gama jin zafin yanke kafa, in ka gama jin zafin na yanke na huda maka ciki. Da haka dai sai kana azabtar da kai kafin ka mutu. Bai da wannan dama. Ba za a yi israfi wurin ramuwar gayya ba, wurin kashe wanda ya kashe maka dan uwa ta hanyar ka kashe fiye da rai guda, ko kuma ta hanyar ka kashe shi ba ta hanyar da ya kashe dan uwanka ba. Ya zama to yadda za ka kashe shi, azabar da hanyar da ka ɗauko ya zarce azabar da ɗan uwanka ya ji lokacin da shi ya kashe shi. Amma irin wannan ne ya maka, to shari'a ta baka kai ma ka masa irin wannan ɗin, saboda adalcin shari'a. Innahu kana mansuran, lalle waliyin da aka kashe masa ɗan uwa shari'a ta taimake shi. Shi wanda shari'a take taimakawa ne, shi wanda Allah ke taimakawa ne, shi wanda dukkan adilai suke taimakawa ne domin ya ɗauki fansa. Ai alwali kana mansuran, ai bi thubutul qisasi lahu, ta hanyar tabbatar masa da damar yin qisasi, wa bi i'anatil hukami lahu, da kuma mahukunta gwamnati za ta taimake shi domin ya cika burinsa na ɗaukan fansar ɗan uwansa da ya kashe, da aka kashe, alal qisas, ai istifahi, cikin cika wannan kisasi da aka yi wa ɗan uwansa. Fa inna Allah ta'ala nasarahu haisu aujaba al-qisas, lalle Allah ya taimake shi da ya bashi damar ya yi kisasi, ya ɗauki fansan kisan ɗan uwansa da aka yi. Wa amara al-wulata bi ma'unati alai, kuma ya umurci alƙalai da masu mulki su taimake shi wurin wannan ramuwar gayya. Muna da lokaci ko ya ƙare? Ku riƙa nuna mini idan lokaci ya yi, ku sa hannu ku abin nan. To sai mu tsaya nan ko? Akwai tambaya ɗaya zuwa biyu?
A karatunmu nan mana akwai tambaya.
Na'am.
Ka ambata magana batun hakkin mata ga iyaye, to amma ban Ka yi maganan ya'ya ba, ga mata, ga 'ya'ya, ga iyaye, sai kuma abin ya zamanto abu ne na hakkin mutane guda biyu, wa za a fara gabatarwa bayan kan mutum?
Eh, haka. Eh, ya danganta nan. Idan yaran ƙanana ne, ba su da ƙarfi, iyaye su kuma suna da ƙarfi, to sai a gabatar da yaran. Na'am.
Still dai issue na iyaye da mata, iyalai malam.
Eh.
Idan wadatan ya zama it cannot go round, ya za a yi kenan malam? Wadatan miji bai kai sabin duka properties guda biyu ba, ya za a kasance kenan malam?
A'a, wannan fa ana magana ne kan shari'a domin a goda maka kowanne da irin haƙƙinsa. Su iyaye suna da haƙƙoƙi da yawa masu ƙarfi ta hanyar ihsani. Amma yanzu ana magana ne, ai mutum ne yana bin ka bashi. Wataƙila yanzu ga akwai wanda ke bin ka bashin 10,000. Ka fahimta? Kai kuma yanzu 10,000 ne kawai ake hannunka. In ka biya bashin nan, babanka zai ji yunwa ko gyatumarka za ta ji yunwa. Ba za a ce saboda iyayenka kasu ji yunwa ba, ba za ka biya mai bashi bashinsa ba. Dole ne mai bashi ka biya shi. An fahimci abin? Shi yasa ko a gado ake gabatar da haƙoƙin da suka shafi dukiya ko suka shafi mamaci akan magada. Wannan ba wai ana nuna cewa matarka ta fi gyatuma ko uba muhimmanci ba, a'a, ana magana ne kan haƙƙi. A fahimta, maganan ciyarwa ne kawai wannan wuri yake. An gane? Kuma na muku misali yanzu kamar bashi 10,000 kawai ka mallaka, ga kuma wani wanda ke binka 10,000. Kana bashi 10,000 nan, babanka zai kwana da yunwa ko gyatumarka za ta kwana da yunwa. Me shari'a ta ce a nan? Ba za ka ce, a to ai saboda gyatumata ko babana kada kwana da yunwa ba zan biya ka bashi ba, baka isa ba. Dole mai bashi ka bashi haƙƙinsa, domin wannan haƙƙinsa ne. Babanka kuma sai ya rage, in ma roƙo za ka yi, in ma dako za ka fara koya ne ka ciyar da su, wannan wata matsala ce daban. To ita ma mata, saboda haƙƙi ne na bani in baka, dole ya zama inda za a ƙaddara mutum biyu ne kawai, ko ita ko mahaifi ko mahaifiya, to dole ne ka fara da ita, domin ita tana ƙarƙashin ka ne a matsayin ba ni in baka, don ba kai ka haife ta ba, ita ba ƴar uwarka ba ce, ko ta yi ƴar uwarka ƴan gugu ko wani abu dai haka, amma dai ita ba kusa da kai take kamar uba ko uwa ba. Ita tana matsayin matarka ne, akwai haƙƙi na aure. To wajibcin ciyar da ita yana sama da wajibcin ciyar da uba ko kuma uwa. Wannan kuwa ba nuna cewa matarka ta fi daraja a wurin mai, a wurin iyaye, don kar a kwaɓa abin wurin fahimta. Yawwa. To madalla. To shikenan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.